وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا وهم لا يشعرون. ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
فانظر.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم. إنا دمرناهم وقومهم أجمعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika na aiko zuwa ga Samudawa ɗan uwansu, saboda akwai cikin annabawa wanda aka tura a wajensu ba ɗan uwansu ba ne. Amma wannan Samudawa, Annabi Salih yana ciki. Abinda Allah ya aiko Annabi Salih ya gaya wa wa'innan mutane, ani abudullah, su bauta ma Allah shi kadai, kar su bauta ma kowa, kar su bauta ma mutane. Sun baka kaman bauta ma gunki ko bauta ma wani bango ko wani abu shine, a'a, ko ma bauta ma wani mutum ba shine ainihin abin da Allah yake nufi, in ji Shehu. Shehu ya ce abin da aka fi jin tsoron mutum ya bauta ma wani abu wanda ba Allah ba ne, abin da ya fi hatsari a ciki shine mutum ya bauta ma son zuciyar shi. Ya fi bauta ma gunki hatsari, ya fi bauta ma duk wani abu hatsari. Domin shi wancan wanda kake bautawa akwai lokuta wanda kake zuwa tare da shi. In ma musulunci ne, sallah ai biyar ne. Sallah, sallah, sallah. Sallah a larabci as-salatu. Asalu salati as-silatu. Sila, sila. Kai, me silanka da manta ai? Ai Hausa ne. To in ana sallah akwai sila. In babu sallah babu sila. Sai sa mai yaban Shehu a Sheikhani ya ce, ya li tilka salati fa hiya silatu. Ya li tilka salati fa hiya silatu. Wa li dhaka salami fa hiya salamu. Ko dai ki kar mu shiga can da yawa, bari mu dawo nan. An ya'budu Allah, a bauta ma Allah shi kadai. Amma su Samudawa fa izahum, alhali dukkan sun kasance ƙungiyoyi ne, amma manyan guda biyu su ne wanda suka yi jagorancin wannan al'umma, wanda shine Samudawa, yaktasimuna, suna jayayya akan addini kuma ba su san shi ba. Abin da ya fi hatsari cikin kafirci da munafinci da rashin biyayya gaba ɗaya cikin addini, kowane addini, balle ma na musulunci, jayayya cikin addini wanda baka san haƙiƙatin menene wannan addinin ba. Wannan shi ya fi kowa hatsari. Duk lalacewa, hallakawa, abin nan, batan hanya da kuma barin samun ni'iman Allah da rahaman Allah da mu bi inda Allah yake nufi da mu, ba abun da ainihin ummul khaba'is wanda shine jagoran duk wani hallaka da musiba, shine waɗanda suke jayayya cikin addini kuma ba su san addini ba. Karshe in ka kure su suke malam ya ce. Malam. To, malam wa? To, ba sani ba. To, kuma dogaran su gaba ɗaya kaf shine qala Allahu, qala Rasulu. To, sun san ka san qala Allahu, ka san qala Rasulu. Amma malam, abin da malam ya faɗi, ai shi da malam suka sani. Kai baka sani ba. Fa idza hum fariqan yaqtasimuna fi din.
Qala ya qaumi, shi Annabi Salihu ya ce masu, ku mutane na, ya qaumi, bai ce ya qaumi ba, ku mutane na. Ku mutane na ɗin yana nufin ya qaumi, ku mutane nasa ne, amma ba nasa ba ne. Shi yasa babu ya undin ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, kawai ya qaumi. Mutanensa ne, amma ba mutanensa ba. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim. Ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, la khawfun alaykum al-yawm. Wannan na Allah ne. Ibadullahi kuma wa ibadullahi, ibadur rahmani, ibadur rahimi, ibadul mun'imi, ibadul muntaqimi, duk bayi ne. Amma Allah bai yarda, bayi ne ƙarfi da yaji, ana so ko ba a so, amma Allah bai yarda su bayinsa ne ba. Sai Allah ya yarda sannan zaka zama nasa. In bai yarda ba, komin ƙoƙarinka ba za ka taɓa yarda ba. In kana so ka lalace, Allah bai yarda ka lalace ba, komin abokin banza da zama wurin banza ba zai sa ka lalace ba, saboda Allah baya so. Allah sai yana so ka lalace kuma, wallahi ko gidan liman kake. Bayan da za a yi. Allah ya kiyaye. Sai sa ya ce ya qaumi, bai ce ya qaumi ba. Ya qaumi, ku mutane, lima tasta'jiluna bi sayyi'ati qabla hasanati? Me yasa kuke gaggawan aikata mummunan abun kuka bar alhasana qabla alhasanati? To hasana shine yanda aka fassara ta a nan, hasana la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Alhasana wajen malamai shine lada. Alhasana wajen hasawa shine kusanci. Alhasana wajen hasatul hasati shine kai fana'i cikin Allah. Alhasanatu ma'ana la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Waqifuhum innahum mas'uluna, mas'uluna an qawli la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Illa man shahida bil haqq, shahida bi la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, hiya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan, hiya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Qawl thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati hiya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. To wayannan la ilaha illallah salihu rasulillah. Amma wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ne bambanci. Shi salihu mai gadi ne, ba shi ne mai shanun ba. An ba shi kawai yayi kiwo. Muhammadu Rasulullahi shi ne mai kaya. Sai sa in an faɗe ta kawai ba za a sake faɗi ko ba ko ba. Laula tastaghfirullah, me yasa ba za ku nemo gafara daga Allah ba tabaraka ta'ala, ko ku nemo ni'iman Allah? Wa fi samai rizqukum ma tu'aduna. Laula tastaghfiruna Allah, saboda duk lokacin da istighfar yayi yawa, yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. To astaghfirullah. To wannan astaghfirullah la ada la ilaha illallah akwai bambanci. Shi la ilaha illallah ba wani matsayi ko wani martaba ko wani ishara wanda ya iya tsaye da shi. Ko wata yarinya a kasuwa tana sai da goro, goro take sai da fa, ta tuntube goro za ta fara la ilaha, to an rubuta mata lada ita wannan yarinya. Ta san ba ta fara saboda Allah ba, za ta fara la ilaha saboda kar goron ta faɗi ne ko? To za a rubuta mata lada ta faɗi la ilaha illa baya tafi a banza. Istighfar kuwa shi ma haka yake. In an zauna a gari, mutanen garin duk mutanen banza ne, aka samu ɗan kaɗan su kullum astaghfirullah, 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 sai Allah ya kalli wa'annan ya daina saukar da azaba ko wani musiba, Dalilin wa'incan. Ba dole ba ne kowa ya ce astaghfirullah ba, amma la ilaha illallah to ya zama dole. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ai shikin asamat amwaluhum, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Amma shi astaghfirullah na wasu ne, banda wasu. Wasu suke ɗaukar nauyin wasu, da ba haka ba lamarin ba zai tafi, ba zai tafi. Wala la difa'ullahi nasa ba'du bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidun gamunan yuzkaru fihi. Inna lillahi. Jama'a mu ce alhamdulillah. Allah ya ce wa masajidun yuzkaru fiha ismullahi kathir. To mu ce alhamdulillah. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Annabi Salihu ya ce mutanensa me yasa ba za su nemi gafarin Allah ba? Su ce la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Shi Shehu Ibrahim ya yi ma Jalalai ne gyara a nan. Ko dake Jalal ya ce man shi Shehu yake tafsir akan wani ya ce man ja'a kun yauna bil hasanati ci la ilaha illallah. Waye warkar wax loolu di? Cheikh Ibrahim ya ce Jalal ya ce wanda man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da la ilaha illallah. Cheikh Ibrahim ya ce ba ya kamata ya faɗi haka ba, ya kamata ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da duk wani irin aikin kyakkyawa kowane iri ne to ya tsira. Ba ya kamata ya takaita shi akan la ilaha illallah ba. Akwai wurare da yawa wanda Jalalai ne, wanda Shehu Ibrahim yake gyara ma Jalalai ne wajen Annabi Muhammad sallallahu lokacin zai aure Zainab bintu Jahshin, matan yaran gidansa wanda ya fara aura, wai sai ya rubuta sai ya ce bayan ya gan shi ya yi masa kyau, ya ga ya yi masa, sai manzo Allah ya so shi ya aure shi. Sai Ibrahim ya ce a'a ba haka ba ne. Ya ce Zainab bintu Jahshin a gaban manzo Allah aka haife ta, saboda ƴar uwarta ce, ta girma ƴar Umaymatu bintu Abdul Muttalib, su ma cikin gidan manzo Allah Abdul Muttalib suka zauna, Abu Talib, ta girma ta komai. Yaushe ne ya rashin ganinsa? Sai yanzu kawai bayan manzo Allah ya aure ta kawai, sannan kawai ya yi ya ganta. Aiwa, sai ya ce, sai Ibrahim ya ce zillatul qadam. Eh, su malamai ba a ce musu kuskure. Eh, sai yasa ruwan sama zai daina sauka yanda ya kama, zai sauka ana ruwa, kasan ana ruwa, an yi ruwa aka ce an yi ruwa, amma an ka je gona tsuka baya tashi, saboda babu albarka, saboda zagin wannan malamin, zagin wannan malamin, zagin wannan malamin. Malam yana da daraja na musamman wajen Allah, saboda shi ne wakilin Allah bayan ƙasa. In ya kuskure a ce zillatul qadam, amma yanzu za a zauna ko ina a ce malam ya ƙarya, malam abin da ya faɗi ba haka ba ne, wani lokaci ma an ce malam kafiri ne. To kaga kenan sai sa kullum muka cikin wahala, ba za a daina sace mu ba. Eh, tun da kullum ana zagin mu. An to ni ba ruwa ne, a daina zagin kawai. Ai duk wanda bai zagin ba za a sace shi ba. To Allah ka taimaka in ka taimaka a daina sace shi. Insha Allah. To Allah ka yafe mu yan Katsina ba Najeriya gaba ɗaya dai. La'allakum turhamuna, to Allah zai tausaye ku. To Allah ya ji tausayin mu. Qalu tatayyarna bika. Kai mutanen annabi sa suka ce mu ma ka ishe mu ma. Eh, mun fatan ba ma fatan alkhairi a gare ka, ma'ana muna kallon ka kamar mai shu'umi. Eh, shu'umi kuwa kala biyu ne, shu'umi na duniya da kuma shu'umi daga Allah. Eh, to shu'umi daga Allah shi da musulmi Allah ya kiyaye mu. To wanda aka yi mai shu'umi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'umi ƙarya ne. Manzo Allah ba? Sai shu'umin gida, shu'umin abun hawa, Ka gane ko? Shu'imun aure. In ka shiga gida, ka je kasuwa, ka je Kano, ka siyo kaya, an ce mota ya faɗi. Ka sa kaya cikin shago, an ce shago ya ƙone. Ka bar shagon, ka tashi ka koma wani unguwa, kai wani sabon shago ya amince. Ba ma Allah wayo, ba ma Allah gadara, ai kaddara ne, ai abun da ba a rubuta maka ba. An rubuta, ai duk abin da aka rubuta za a iya share shi. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbit. Amma ka zauna duk da sai Ibrahim ya ce yamhu Allahu ma yasha shine mautul ulama'i. Duk da haka dai yusabbitu Allah. Allah zai iya yanzu cikin mota za mu zo ina magana, to ina musu bayani akan Manzo sallallahu alaihi ya ce mutum zai iya yau da daddare za a je a ɗaukar shi. Kawai bayan sallar magriba kawai sai ya ɗauko buhun shinkafa, ya ɗauko ruwa, ya ɗauko mai, ya je ya gaida kanwan maman shi ko kanin baban shi ko kawon shi wani wuri wanda suke wahala, idan ba shi ko 1000 ne yi shefu ni gobe su ji daɗi a ransu, su ji daɗi. Waye wannan? Eh, baka gane Hajiya Rakayya ba? Ai ita ce ta haifi yaron yayi aure a Kaduna. Ni na manta ma tana nan. Wai Hajiya Rakayya? Wancan kanwan namu. Eh, ita ce. Eh, sai su ji daɗi, sai Allah ya ce ni ma in ji daɗi. Sai in kira mala'iku, ku zo, mala'iku zo. Ina ka san ina na kuma Malam Aminu ka san ake mun san shi. Ba fa yau zai mutu, amma ni Allah rabbul alamin na ƙara mishi shekara 10. Amma ka san wannan matsalar Malam Tahe, mu gidan shehi ne, mu yafi shafa da gidan sarakuna. Eh, saboda ni na ganin ni dan Shehu Ibrahim ne. Ka gane ana girma ni ko? Ina ganin Laraba, Laraba fa farare masu kuɗi wanda na tabbata sun fi ni ilimi, sun fi ni karatu, sun fi ni komai, amma su zauna suna ma Abdul Ahad baƙin yaro tausa. Ka gane ko? Ka gane wannan? A Allah kane. Domin zai sa in na koma Senegal ni ma in zauna in zara ido, in kalli nan in kalli can, in na ga dan Barhamu Job, Isaac Barhamu Job, Barhamu Job da mama na ubansu ɗaya. In na ga dan Barham Job yana dan Senegal baki kudu, in na gan shi sai in tuna Laraba suna mun matsa, sai in ɗauka shi ba kowa ba ne. To ya fi shafe mu kamar Allah mu yake mu wa'azi. Eh, to Allah ya gyara mu. Ai jikan Shehu Jafar ne. Eh, saboda haka wancan dan uwan Shehu Jafar wanda da shi da Shehu Jafar ubansu ɗaya, shi jiko kai su ba kowa ba ne ba ko? To mu je zuwa. Sai na duka wannan naka. Ka san in kana son mutane su ji magananka, in za ka yi wa'azi ka fara ma kanka. Eh, ka zagi kanka. In ka zagi kanka, in ka zagi wani, ai dama mahaukaci ne, baka gama ya zagi kanka ba. Yace ko shi umai ne, saboda haka wabiman ma'aka, wabiman ma'aka da wanda suke tare da ku min al-mu'minina fa hahatul matara wa ja'u. Tun da ka zo ka fara kira ga Allah, ba a ruwan sama, gona ba ya kyau. Su ba san wannan dalilin ayyukansu ne ba, ba dalilin Annabi Salih ba. Annabi Salih an aike shi ne kawai saboda ya zo ya kore wannan. Amma su sun aikata kawai sun tunani Annabi Salih ne tun da ya fara aiki shine abun nan ba. Qalu ta'irukum inda Allah. Wannan shu'umi daga Allah ne ba daga wurin mu bana. Atakum bihi bal antum qaumun tuftanuna. Allah ya na muku imtihani kawai da kuma jarrabawa da alhairi da sharri, kuma ba ku gane ba. To kun gane ko? To alhamdulillah, ina ganin lokaci yayi kusa. Zan samu wata rana in zo ne musamman in ƙwace min malam ta wannan tafsirin. In kwana ɗaya, in awa ɗaya da rabi. Allah ya karɓa mana. Eh, Allah ya gyara mana. Muna ma liman mai bani alkabba da wancan sabon liman shi ma mai bani babban riga, dukansu Allah ya ba su, wanda ya tafi Allah ya ba su rahama, wanda suke nan Cikin wancan makabartan inda jikan manzo Allah yake, Sharif Maulaya, da kuma shugaban kasa na Najeriya na da, da Sheikh Jafar Katsina da kowa da kai. Amma mutanen Katsina kuna da adalci. Akwai wasu cikin makabartan nan da su kadai an ƙwace su an kai su wani wuri can lungu ko cikin gidajensu. Me zai kai ni makabartar? Wallahi ba zan je ba. A saboda haka kun yi adalci. Allah ya maku gashi nan. Malam Tahir kuma muna ma addu'a, Allah ya baka tsawon rai da lafiya, kuma Allah ya tsaya maka, kuma Allah ya baka naira. Domin Malam Tijani, Allah ya baka naira ka ba da hadiya da tsawon rai. Don kullum ina gaya wasu almajirai na Katsina, ni ba ruwa da ku, ku ba almajirai na ba ne. Eh, kar ku munafince ni. Ni Malam Tahir shine almajirai na. Malam Tahir shine shehun ku, ko almajirai Malam Tahir ne. Domin in kun bari na zama shehun ku, hatsari ne. Eh, za ku yi halaka. Amma in kun zama almajirai Malam Tahir ya lallaba ku, ni da Malam Tahir za mu iya tafiya. Eh, saboda shi la ya sauna ma amarahum. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi. Subhana rabbika rabbil izzati, assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan wurin buɗe masallaci da aka sa ma sunan
A zauna, a zauna.